Ba abin da ya dame shi. Wani ma da ka ce mai Allah da Annabi sun ce, gara ka ce ka ji a labaran BBC an ce kaza. Za ka ce kai a yaushe? Ka yi magana manzo Allah ce ba abin da ya dame shi. Zai ma kyamace da ka mutane. Kaga illa ce. Wani da ka ce mai addini kaza kaza manzo Allah ya ce kaza, ya yi so a ce Turai wani bature ya ce kaza. Wani mai bincike ya bincike cikin kafirai ya ce kaza, to zai tsaya ya saurara. Zai nemi jaridar ma duk inda take zai sayi. In sako ne dai, in aro ne zai je ya ara, ya biya kuɗi ya ara ya karanta ya maida. Gana Allah da zai mutu gani shi ba. Kaga an samu matsala. Irin wannan ba sai ya yi tauhidi ya ce mai da manzo Allah. Kaga yi. Ya ce mai manzo Allah ya ce ba a kaza dai ai kaza kaza yana faruwa, sai ce kare yana, amma da ya ji bincike likitoci na zamani sun ce kaza, sai ce to ki kiyaye kai da yaran nan kan ai kaza don kin ji bincike ya nuna kaza ne. Kai tambaki sama da shekara 1000 manzo Allah ya faɗa. Baka yarda ba don munafiki kake. Sai yanzu da ka ji kafirai sun yi bincike sun ce kaza, yanzu da sun kashe kuɗi masu ɗimbin yawa suka gano abin da Annabi ya gaya mana sama da shekara 1000, sannan yanzu ka yarda eh lalle. Shi Annabi ya faɗa cewa mutane ba za su fantsama cikin zinace-zinace ba face mace-mace ya yi ne ya yaɗu a cikinsu. X ɗin kenan mana, shi kuke yanzu zamance, kabari kusa. Ka yadda, ba ka yadda ba, sai da kaga ana sa signboard a asibiti, a ma'aikatar ku, X is real, sannan yanzu da aka fara aka baka Kano. Sannan ka yi magana yanzu ba za ka daina zina ba, don me? Yanzu iyayen gidan turawa kafirai sun yi bincike sun faɗa cewa yes, it's real. Kai sama da shekara 1000 manzon Allah ya faɗa. Tuni mun muna da wannan. Da mutane sun shiga zinace-zinace yadda ake yanzu, mutuwa za ta yi a cikin su yadda ake yanzu. Ka biya kuɗinka ka hau mai kabari kusa, ka mutu, ka kashe uwar gida, ka kashe amarya, ɗiya kuma su mutu, shi ke nan gida ya ƙare. Duk annabi ya faɗa, kana ina? Annabi ya gaya mana duk wanda zai ci abinci, kai taɓa tun ka hito wanka yanzu ka wanka ka sa turare cikin mota da kike an kama ka zaka ci. Annabi tuni ya ce duk wanda zai ci abinci ya wanke hannun shi. Sai ka tsaya baka yadda, wai sai da corona ta bayyana ana cewa akwai ƙwayoyin cuta a hannu, don haka komai za a wanke hannu, sannan kuka yadda a ma'aikatan ne a wuraren lafiya da komai sai a aje kayan wanke hannu da komai, sannan mutum yadda yanzu komai zai saya wanke hannu. Can da riba zai ke kawai a shi zai fito kuma ba shi ciki ya kaza, amma yanzu da aka ce kaza sai kai yadda. Mutu ne yanzu Allah ya gaya mu. Ko tashi muka yi da kwana cikin dare, annabi ya hana tsoma hannu mu cikin abin arwala da buɗaɗɗen baki, sai mu wanke hannu ne so uku sannan mu karkata. Kai ne ba kawai da baka da annabi munafiki, sai kafirai sun ce ma kaza sai ka ji to gaskiya ne. Shi ne abin. Illoli ne muke ci mutane kusa abin da ake ka bari mu yi cikin kowa ya ga kowa. Eh, shi ne illa, illa ce shekaru aru aru tun kana yaro kana karatu, kana jin wa'azi, ka karanci na Hausa, ka karanci na Turanci da na Arabiya, ka ji hutuba, ka ji karatu, ka ci a gidan rediyo kai sai da kafiran yamma suka faɗa sannan kai yadda. To me kake so a ce ba wanda munafiki baka yarda da Allah ba da na annabi da malaman addini da ɗan uwarka ta mutu da su kake rugawa ka kira su. Yau ubanka ya faɗi su za ka kira. Yau a ce aure za a yi ma su za ka kira, ba za ka yi da kwash ɗin ku ya ɗaura ma aure ba. Ba za ka yi da ref na ku yi ma uwarka sallar gawa ba, su in sun faɗa ba ka yi. To wa kai ba munafiki ba? Ya munafiki Allah kake mana. Wannan illa ce. Shi abin da muke ciki shi sa kun ga abin duk ya zama wani yadda zama haka. Al'amura an rasa gane bakin zare, ba wani abu ne inda musulunci yake daban inda muke daban mafi yawa. Wala kare musulunci muke yi. Kare ne. A reni yake wala inda gaske muke musulunci ba haka. Ka dibi Saudiya ka dibi suke musulunci da gaskiya ya. Haka kake aljanna shi. Ka dibi Turai sun ƙi imani musu yadda ba, amma ƙa'idodin da aka ba mu na mu zauna akan adalci, a yi gaskiya, a yi kaza, ƙanana su girmama manya, talakawa su bi shugabanni, su sai suka yi implementing wannan. Ka dibi ƙasashen su kamar aljanna. Mu ko mun yi imani amma ba mu yi na baki ba mu aiki da ka dibi yadda muke. Ka dibe mu, ka dibi ƙasashen mu, ka dibi duk yadda abin yake. Kowa ya wuce, kowa har yake. Eh, yanzu wani malami sunna a duniya sai ce ba ya kai ba musulmai ke nan ba. Na Najeriya wahala suka ce, ko samu wuri za ka ga yawo. Ka lura ka dibi China ba ka san duk bala ƙarshe kenan ko? Kamar ya kama ka shugaban ƙasa kayan rubuta cika biyu kisa duk sama mutum kansu.
Kun yi musulmi jidda kan mutum ya za ka kwashi dukkan mutane ba a yi. Kuma ga wasu ko addinin wasu pagans ne akan aji, amma ba a yi ba sa dole ka aji kayan jama'a. Yaya ka ɗibi wani tsohon shugaban ƙasa Amerika da jimawa, in ban manta Bill Clinton, da aka yi ta raɗe raɗe an kama shi da Monica zina. Yaya ya kai ka Kirista ne ba kahiri ne, ya kai ya kawo ƙarshe ne dole ya aji, dole ya murabus. Mi zina ba su yadda ba, kana shugabanmu kana zina, to kai yaya yaya kuke a Najeriya? Ya kuke sanda mutum ya samu kuɗi da babban ofis da babban kujera, a yanzu zina lafiya, ya hau ɗiyan mutane, ya hau uwa mutane, ya hau matan mutane da zaurawa da kowa hawa yake, har wadda a cikin takaba hawanta ake, har wadda a cikin idda zina ake yi da ita. A yi a ma'aikatan lafiya, a yi a asibiti, a yi wurin karantar da mutane sana'a da sunan boko. Kowa ya san abin da ake, system ɗin kowa san abin da ake gudana. Ko kuma musulmi kake, kai kake shugaban ƙasa Amerika akan abin gan zina ba, kai kuma ba kansula ɗaya kake, duk ka ce ya ɗiyan makwabtan ku kansila. Me za ka ce ka zama shugaban ƙasa na Najeriya? Kansila, duk wanda ta je neman alfarma wurin ka kayan zina da ita. Ji wani abin tausayi ma, kila wasu ku sun ji. Malam Leo Triumph ko kuma Gadon Kaya, ɗayansu yana maganar wata musulma daga cikin musulmai, mijinta ya rasu, ba ta da gaba ba ta da baya, duk masu kuɗin da ta sani, makwabta waɗanda sun san mijinta sun san komai, duk wanda ta je wuri ne nema a taimaka mata abin da za su ci da matsuguninsu, kowa sai ya neme ta ta ba da kanta, sai an yi zina da ita a mata. A Gombe ne, Gombe abin ya faru. Ɗayan waɗanda malamai ya faɗi labari, masu bibiyar social media su kila sun gani a Facebook. Kowa duk wanda ta faɗa maka za sai ya nemi a sai ta ba da kanta ya yi zina da ita sannan ya biya mata buƙata. Ita kuma ta ƙi. Sai gashi ta kai kanta coci bara. Ta je church bara. Gashi, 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 suka ce za su mata komai abin da take so. Illa sharaɗi kawai guda, ta yi imani da addini su, ta yi da nata, ta dawo cikin Kiristanci. Kuma haka ta yi. Saboda tana son ta samu mafita. Sai daga baya sannan ta zo tana sanar da wannan malam. An kai fama abin da za a yi ta dawo musu. Haka nan muke. Shi yasa kaga duk abin ya zama musuluncin baki ne. Su kuma ba su yi imani ba su yadda, amma duk tsarin da muke da shi wanda aka kama musulunci sun sani tun uwayen kakanninsu sun yi tabin nasu tsari na rayuwa karewa yake yi, sai suka dawo suna implementing namu, sai su yi muna dodo doka aza nasu da karya ne, namu tsari suke da wanda Allah da Nabi suka ce a yi, sai su fita, amma ba su yadda ba, sai su fice a rayuwa ɗaya, sai su fice su samu nasara su cimma abin da suke so a rayuwa. Duba ga duba ka duk waɗannan super power countries ne na kafirai, manyan-manyan ƙasashen da ke da ƙarfi a duniya, ka dibe su ka gani. Haka suke duk tsare-tsaren da an kaji muna musulunci wanda muke gudu muke gani kawaici ne, shi suke bi, sai su wanye. Ka dibi ƙasashen su aka ke aljanna ce ba duniya ba ce. Allah madaukakin sarki ya sani. Wannan shi ne don haka.